Wato ba ina so dan ja hankulan mutane a media game da wannan cece-kuce da ake ta yi. Kun ga kun ɗauko abu mai kyau kuma mai amfanarwa. Da mu da ku masu karantarwa da masu 'yan media masu kishi da sauran mutane dai da suka ɗauki damuwan Najeriya suka sa a ransu, kuma suke ganin ya dace su yi abin da ya dace a matsayinsu na 'yan adam, a matsayinsu na masu ilimi. To ina so mu mai da hankali, kar mu yadda wani abu ya ɗaukan hankalinmu. Wannan rikici da yake faruwa tsakanin mawaƙa da mawaƙin kudu da mawaƙin arewa ba abu ne da ya kamata mu mai da hankali a kai ba. Ko shakka babu, mun san dole a yi cece-kuce a kan irin wannan hayaniya, saboda al'amari ne da zai taɓa zuciyar mai duk kishi halin da al'umma take ciki. So amma akwai yiwuwar hangen da na yi, kuma na ga wasu sun fara irin wannan tsokacin. Manufar irin wayannan wawaye da ake turowa da sunan su mawaƙa ne ko wasu 'yan fim da sauransu, su zo su yi irin wannan tsokacin domin su ɗauke hankalin mutane. Alhamdulillah, na ga da dama wasu 'yan media sun fara tsokaci kamar cewa kar mu yarda mu ɗauke hankalinmu, domin maganganun da kuke ɗin nan kwanan nan yana amfani, kuma akwai yiwuwar hakan zai haifar da ɗa mai ido, domin dama abin da ake buƙata kenan, hankalin ya koma kan al'amarin da ya shafi rayukan al'umma da kuma dukiyoyi da ake salwantarwa a wannan yankin namu na arewa, bisa yunƙurowa da 'yan kudu suka yi domin ganin an kawo mafita wa 'yan Najeriya game da matsalar tsaro. So kar ku yadda, kar ku yadda wannan hayaniyar da wannan mawaƙi ya ɗauko, wanda darajar shi ma bata kai a ringa ambatan sunansa ba, saboda me? Maroƙi ne. Bayan maroƙi ne kuma mutane ne da suka yanke shawarar su siyar da lahirarsu su sai duniya. Mutane ne da suka yanke shawarar su siyar da 'yancinsu domin su samu kuɗi. Mutane da suka yanke shawara su siyar da al'ummarsu domin su tasu goben ko ta 'ya'yansu yayi kyau, wanda kuma Allah ba azzalumin bawa ba ne. Ko shakka babu, Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntar bayi, kuma Allah baya barin cin amana. Mutane ne waɗanda dama ba daraja gare su ba, ko kuka ɗauki daraja kuka ba su. Abin da ya kamata ku yi shine ku mai da su banzan bazara. Ku ci gaba da tattauna wannan mas'alar ta rashin tsaro a shafukan ku, ku ci gaba da promoting yadda za a yi a shawo kan wannan matsala, ku ci gaba da nuna damuwarku da yadda za ku yi duk wanda bai muku ba daidai ba, ku ci gaba da nuna masa yatsan cewa sai kun canza shi 2027. Ko shakka babu, in irin wannan ya faru, ana turo irin wa'innan wawaye da dama ba daraja gare su ba, Allah ya riga ya gama magana a kansu. Ku ne dama da kuke ɗaukan daraja kuke ba su, kuke ganin cewa za su iya muku jagoranci, su nuna muku ga wanda za ku zaɓa, ko su yi waƙa ku saurara. Da daman su ba aikin yi ne da su ba, da daman su kuma da daman su wannan tsinuwar da ake musu yasa suke irin wa'innan abubuwan. Tunda mutumin da Allah ya tsine mawa, idan bai yi irin wa'innan abubuwan ba, me kake so yayi? So ina ba mu shawara a matsayin mu na masu kishi da ƙoƙarin ganin ya za a yi a daidaita lamura, matsalar rashin tsaron nan ya kawo ƙarshe. Dan Allah, kar mu mai da hankali akan wannan al'amari, domin sai mutum yana da daraja ake kula shi, sai yana da daraja ake kula shi. To amma da daman ku da yanzu kuka ɗauki wannan cece ku ce a'a kaza, ko shakka babu dama dole a cece ku ce. Amma shi wannan mutumin da aka turo ya zo irin wa'innan maganganun, duk da shi wancan mawaƙi Kirista ne, amma kuma ya yi abin da ya dace, duk kun nuna kuna goyon bayan shi, wanda kuma shi ne daidai. Dama haka addinin Mego ya tsara. Ka nuna a matsayinka na mutum ba dabba ba, duk matsayin da kake kai idan bai amfani al'ummarka ba, to wani matsayi bai da amfani. Sawa'un mawaƙi ne kai ko ɗan fim ne ko waye, dama dan al'umma kuke yi, kuma al'ummar dalilin su kuka samu ɗaukaka. To amma da yake kuna kallon su irin darajar da kuke kallon su da shi.
Ba su kai wannan matsayin ba. Saboda daman su ba su da aikin yi. Sana'ar dama ita ce fim ɗin. To fim ɗin yanzu ta daina ci. Da daman su sun koma kawalci. Su ɗauki mata nan a je yiwu a kai ma wannan ɗan siyasa, a kai ma wannan attajiri, a bashi nashi kasan. Galibin su ai abin da suke kenan. Wayannan mutanen su ne za ku ɗauke su a matsayin mutanen da za su zama muku jagora? Idan kuka bar wa malaman ku, duk da wasu malaman namu su ma sun zama maciya amana, ba abin da ya dame su da maganar tsaron da kashe al'umma, ba tare an zama ɗaya duka gaba ɗaya ba. Amma me, ban ga dalilin da zai sa kana hankali, Allah ya baka hankali har ma wani lokaci da ilimi, wai a ce kana jiran wai irin su wa'innan mawaƙan ne da 'yan fim wai za su zama jagoranka, har ma kana tunanin za su wakilce ka a majalisa. Allah, kuna ɓata wa kanku lokaci tun wuri. Allah, ku fita sha'aninsu. Eh, har yanzu akwai wawayen da suke ganin cewa eh, suna da haƙƙin su yi wannan maganganu ko ai kaza kaza. A'a, irin hukuncin da za ku yi musu, dama mun daɗe da wa'azi da nausarwa, shine ku daina sauraron waƙoƙinsu, ku daina promoting nasu. Idan suka rasa jama'a, ai za mu ga da menene kuma 'yan siyasan za su yi amfani da su a nan gaba. Ai dan siyasa yana amfani da kai saboda jama'a ka. Lokacin da suka gama, kuka gama watsewa, sai muga kuma dabbobi za su ɗebo. Ya zama ya kamata ku zama very wise, ku zama very wise. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan ƙarshen duniya ta zo, zamani zai ja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ƙaryata mai gaskiya, mai gaskiya zai zama abin ƙaryatawa, mara gaskiya kuma shi za a dinga gaskatawa, sannan amintacce za a ci amanarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wawayen cikin ku, su za su dinga bunga magana da yawun ku. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Har kun yarda su yi waƙan ma su yabi wanan ku so shi, kuna son wane saboda wa ya masa waƙa, ba dan kuna kallon wane ya muku amfani ba. To tunda abin da kuke buƙata aka muku shi yanzu ne sakamakon da kuke kallo yanzu. Wayannan mutanen da ya zama ba sa ganin kimar Allah da manzonsa, ba sa ganin kimar dokokin Allah, kai kana tunanin za su ga kiman ka? Ba su ji tsoron Allah ba za su ji tsoron ka? Ba su ga kiman ubangijin da ya halicce su ba za su ga kiman ka? Akan me kuke so ku ɓata lokacin ku akan wayannan mawaka wanda Allah ya riga ya gama la'antar su cikin Qur'ani ciki da waje? Da daman su wasun su ƴan ƙwaya ne, ƴan koken ne. Me kake sa rai zaka samu daga ƴan koken? Kawalai ne, ƴan daudu ne da daman su, karuwai ne da daman su. Duk ka je ka bibiye su, ba mutanen kirki a cikin su. Eh, to abin ma mamaki yake bani ta yadda za mu ga mutane sun maida abin nan. Ku maida hankali, ku kau da ke kamar da maganganu a kansu, ku nuna ba ku ji ba ma, ku ci gaba da magana akan tsaron. Maganganun da kuka yi yanzu ya isa, a dawo back to business, back to business, a ci gaba da maganganu, kuma maganganun suna tasiri dan hankalin kowa ya tashi ta yadda yanzu ko ina maganar tsaron ake. Kuma dama abin da muke buƙata kenan. Idan ya zama da cewa an samu wasu mutane da kawai ke magana akan tsaron, dukkanin ba mu haɗu kowa yana posting ba, ba sai a samu matsala ba. Da daman kuma yanzu kun daina maganar tsaron ba, kun koma haɗa hotunan ku na AI na sojoji, kuna kuma da abin barkwanci a social media. Wannan yake sa shugabannin suke ƙara su kansu kai nan kaci dangane da matsalan tsaron. Haka kowanne a ɓangaren sa ya ba da gudunmawar da zai bayar. Kuma Allah subhanahu wataala ina da yaƙini a shirye yake taimake mu saboda kishi da muke da shi. Kuma bari ku jin gaya muku wani abu. Shi fa Allah ba ruwan shi da batun maganar kana yawan sallah ko yawan azumi ko kai musulmi ne. In dai baka bi sababin da yake ba da nasara ba, zai baka nasara ba. Sai kafiri yanzu misali kamar zuwa kasuwa ne. Idan kafiri ya shiga kasuwa ya je bi sababin da ake samun ciniki a kasuwa da ake samun kuɗi, kai kuma baka bi sababi ka zauna kana addu'a, kafirin zai riga ka samu. Saboda shi ya fita, kai kuma ka zauna ka ce tawakkali kake, kai addu'a Allah zai baka. To mu sani wannan tunanin da muke dole sai mun canza shi. Addu'a za a yi kuma a tashi a aiki. Idan har duk yawan sallaka, duk wannan naka, kana zaune ba zai yiwu ka samu nasara ba, dan baka kai sahabbai imani ba. Baka kai annabi yana filin yaƙi yana yaƙi, wa istaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mubiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Annabi yana filin yaƙi amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a.
Allah ya ce nan mun turo mala'iku su baku nasara, su ƙara muku ƙarfin gwiwa. Da a ce kawai iya addu'a ne ke bada nasara ba tare da kun tashi kun yi abin da ya dace ba, to da ba a fita yaƙin Badar ba, da ba a fita yaƙin Uhud ba, duk wayannan yaƙoƙin da manzala bai yi ba. Dan Allah ya ce walau sha Allahu lan tasara minhu walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Da Allah ya so da ba a fita yaƙin mu da sai Allah ya kawo taimakon. Amma Allah ya ce mun ce ku fita ne ku yi gwagwarmaya dan a jarabci sashi da sashi, dan a gane waɗanda suke da gaske da waɗanda ba su yi da gaske. Saboda haka dole sai mun canza wannan tunanin. Kafirai za su iya samun rayuwa mai kyau saboda sun bi sababin da za su samu rayuwa mai kyau. Mummunai kuma su zauna cikin kaskanci da wulakanci saboda sun zauna sun ƙi yin abin da ya dace. Duk ga ayoyin cikin Qur'ani, a cikin hadisan manzo Allah, annabi ya gaya mana. Da haka dole a cire wa al'umma wannan lalacin da tsoron da ke ransu, su fito su tunkari zalunci da azzalumai, su yi abin da ya dace domin kawar da wannan zalunci. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu zama lafiya, ya amintar da mu, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina. Wayannan mutanen da suke ake amfani da su, wawayen cikin mu, Allah ka kama mu da laifin wawayen cikin mu, Allah ka cece mu, kuma Allah ka kunyata su, ka aje aya akan su, ya hayya qayyum azza jalal wal ikram ya rab.